Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda
Maganin soja tsaye a bayansa, wanda da alama shi ya sakarwa dorinar nan a wuya. Ga kuma wasu tarin sojoji a layi. Da sauri ya mayar da idanun ya rintse. Dan ya san gizo idanunsa yake masa, amma ba zahiri ba ne. Kansa ya girgiza da ƙarfi ya ƙara buɗe idanun. Wannan karon har da zaro su ya yi, amma dai sai ya ga wani ƙaton sojan mai ƙaton tumbi tsaye da ƙatuwar bindiga, fuskar nan kamar bai taɓa sanin yadda ake yin dariya ba. Ga shi baƙi ƙirin da shi, idanunsa jajaye. Ga sauran ma da suka yi layi kowa da bindiga. Sannan kowa rai a haɗe tamkar an aiko musu da mutuwar ahalinsu a lokaci guda. Mutanen wurin kowa kallon ikon Allah yake yi, sun kasa gane dalilin da ya sa Taju tsoro ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Duk da a sojoji ma akwai manya akwai kuma ƙanana, wato wani ya fi wani matsayi. Kuma mai matsayi zai iya ladabtar da wanda yake ƙaramin matsayi tunda shugaba yake a wajensa, amma kuma yanayin tsoron da Taju ya nuna, abin ya kasa misaltuwa ko fasaltuwa. Kafin ka ce kwabo fitsari ne ya shiga ambaliya a cinyoyin Taju. Fitsarin yana ta biyo ƙafafunsa, ga wando ma ya samu nasa rabon. Sai dai abin mamakin fitsarin ya kasa ƙarewa, kawai zubowa yake. Da yake lokacin da ya juyo ɗin, bayan dukan da ya sakar wa sojan a wuya, hannunsa ya taɓa jikin sojan don niyyarsa ya riƙe wanda ya taɓa masa kafaɗar ya yi ta jibga. Don haka da ya ga soja ne ma, sai mutuwar da gaba ɗaya jikinsa ya yi, sai ya kasa samun ƙwarin gwiwar ɗauke hannunsa. Yarab Taju ya zube a wajen sumamme saboda tsabar razana. Dorinarsa ta faɗi gefe guda, ga sandarsa ta ledar kuɗin. Su ma sun yi nasu wajen.
Taku ɗaya sojan nan da Taju ya daka ya yi bayan ya miƙa wa ɗaya daga cikinsu bindigarsa a riƙe masa. Ya tare da karanta sunan da yake jikin yunifom ɗin Tajun. A take ya ga sunan abokinsa ne Murtala, wanda aka sace kayan a wajen wanki da guga. Hannu kawai ya saka ya damƙo wuyan rigar Taju, da hannu ɗaya ya ɗaga Taju sama. Sai ga Taju yana reto tamkar an rataye jemage. Kan nan nasa ya langaɓe ya yi gefe ɗaya, don ko numfashi ba ya yi saboda suman da ya yi. Ɗaya hannun ya sanya ya zuba masa kyawawan maruka guda huɗu. Sai ga Taju ya fara ɗan buɗe idanun, sai ya mayar ya rufe. A kai ni kabari a binne, na daɗe da riga ku gidan gaskiya. Cewar Taju, don yana ganin sojan zai yi ta marinsa ne, amma shi da tashin hankalin da yake ciki, gwara ma a haƙa ramin a saka shi, in ya so ya fito daga baya idan da sauran kwanan shi a gaba. Wani mari da ya ƙara zabga masa, sai da Taju ya ji tamkar da kaskon suyar ƙosai aka mare shi, don wani uban zafi ya ji fuskar ta ɗauka, tamkar an saka shi a oven. Jama'a, kowa ya ɗauki kuɗinsa a cikin ledar nan. Kai ma Baba ɗan tsoho, ba sai ka kawo dabbobin ba. Masu kayan abinci kowa ya ɗauki nasa. Dama ni ba sojan gaskiya ba ne, na bogi ne. Ya faɗa muryarsa tana fita da ƙyar saboda marukan da ya sha. Ni Taju yau na ga ta kaina, wani tsautsayi ne ma ya kawo ni bakin titi in ban da dogon buri da kuma dama ranar cikar dubuna ta yi. Ina can surƙuƙuƙun lungunmu ina cin karena babu babbaka, ni me ya sa ma kaina ya toshe cewar kowa ma zai iya biyo hanyar kwalta? Ya faɗa a zuciyarsa yana jin da na sani. Wani mari da aka sakar masa sai ga shi ya buɗe idanunsa raɗau, amma ji yake tamkar da mutuwa yake tare. Musamman in ya kalli sauran sojojin da suke tsaye reras kowa da bindiga, sai ya ji wani kashi gudawa ya matse shi tamkar ya sake shi a wando. Ɗaya daga cikin sojojin ne ya ɗauki ledar kuɗin nan ya ba wa mutanen motocin da aka kakkarɓa. Ya sallami kowace mota tare da tashin samarin nan biyu da Taju ya kwantar da su a kan kwalta. Kowa a tsorace yake, wasu suna yi wa Taju dariyar ƙeta a zuciyarsu tare da Allah ya ƙara. A saman mota suka ɗora Taju, suka saka igiya suka masa ɗaurin huhun goro. Suka shiga motarsu suka bar wajen.
Taju ana saman mota idanunsa a buɗe, fuskar nan ta yi luhu-luhu saboda marukan da ya sha. Yana kallon lokacin da aka ja motar, wasu suna masa bye-bye, har da masu masa gwalo, wasu suna zaginsa da hannu.
Kwana 3 suka kwashe suna gana wa Tajo azaba, duk wanda ya ga Tajo zai ɗauka an sauya masa kamanni ne. Sai da ya yi da na sanin satar kayan sojojin nan, bare kuma har da ƙwace kayan mutane. Ya yi da na sani ya fi cikin carbi. Ranar da ya cika kwana 3n da yamma motar sojoji ta yi wa ƙauyen gumurzu dirar mikiya. Tajo soja ana saman mota a ƙulle tamkar an ɗauko shanu. Haka motar sojojin da kiɗan waƙar sojoji yake tashi a ciki ta shigo ƙauye tana falfala uban gudu. Tajo kuwa tamkar matacce haka ya koma ya yi flat a kwance. Ga igiyar da aka ɗaɗɗaure shi tamkar sabon mahaukaci, duk wurin ciwo yake masa. Mai gari yana zaune a bishiya suna zance da mutane ana wasa da dariya kamar ba mai gari ba. Dan yanzu ya ƙara shiryuwa, babu ruwan shi da girman kai ko nuna isa. Tunda labari ya same su cewar sojoji sun tafi da Tajo ko a jikinsa. Dan sai a ranar ne kowa ya san cewa ashe Tajo sojan bogi ne. Suna zuwa suka faka motar a gaban su mai gari, da yake tambaya suka yi aka nuna musu. Mutane sai gudu suke gudun kar a ritsa da su. Daga motar suka shiga durowa, kowa kallon Taji da yake saman mota a ɗaure yake. Nan aka kunto Tajo aka jefo shi, da rarrafe ma ya ƙarasa gaban mai gari. Don ko kallon sojojin nan baya son yi, baya fatan ko a hanya ya ƙara haɗuwa da soja bare har wani abu ya haɗa su. Shi ko sunan soja baya son ya ji an ambata. Mai gari godiya ya musu, su dai sun kora wa Tajo kashedi, sai gyaɗa kai yake kamar ƙadangare. Haka suka ja motar suka tafi. Jiki magayi. Mai gari ya faɗa yana kallon Tajo, amma sai da ya ji tausayinsa duk da saboda kana kallonsa za ka san ya daku. Wallahi jikina ya faɗa mini, ni yanzu ba na son ganin kaloli wanda akwai ko da ratsin kore ne wallahi saboda kalar kayan sojoji. Gwaggo da Salele sun tausaya masa, don Gwaggo har da ɗan hawaye ta matse saboda tausayi. Gwaggo take faɗa masa cewa Laila ta tafi tun washegarin da aka tafi da shi. Nan ya mata fatan alkhairi da dacewa. Bayan wasu shekaru, Tajo da Salele sun samu matan aure. Tajo Hassana, Salele Fa'iza, aka yi bikinsu suna zaune lafiya cikin kwanciyar hankali. Don yanzu kowanne yana sana'a. Yanzu mai gari da Gwaggo Ramma ma sun dawo gidansu na cikin gari suna zaman lafiya abinsu. A wata rana ne Laila ta zo musu ziyara ita da mijinta da Nasiru da yanzu shi ma ya zama ɗan saurayi. Yana karatu hankali kwance. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya nuna mana farko da ƙarshen littafin nan lafiya. Allah ya ara mana yawancin kwana da lafiya. Mu haɗu a wani sabon labarin. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe.